Shugaba Tchiani, abin da ya kamata mu ci gaba da kama mashi ko mun wahala, mu yi haƙuri, mu ci gaba da kama mashi, mu ci gaba da haɗa kanmu, mu ci gaba da bashi uziri, mu ci gaba da neman duk abin da zai haɗa kanmu domin insha Allahu duk sahun da kingin ƙasashe suka kai na duniya, mu ma ƙasarmu ta kai. Ina ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Ina so a wannan jajibiri na rana ta Arfa, wadda rana ce wadda take da mahimmanci ƙwarai a rayuwarmu ta musulmi, musamman ƙasa kamar irin wannan tamu, wadda kusan ina iya cewa ƙasa ce wadda 100% muke dukkanmu musulmi. In yi kira ga dukkan al'ummanmu, mu da ke nan gida da kuma 'yan uwanmu wanda Allah ya ba ikon yau suka yi haji, suke wurin shiɗe wannan farali. Mu yi unhani da wannan dama, wannan ini, murican wannan ini domin mu tuna ƙasanmu, mu ma ƙasanmu addu'a bisa kan Allah ya ci gaba da kawo alkhairi, Allah ya kawo alkhairi, Allah ya tsare ƙasanmu, kuma Allah ya tabbatar da digadigan sojawanmu wanda yau fiye da shekara 10 suke kokowa don kare mutuncin ƙasanmu da kare lahiyanmu da kare zarga-zarganmu. Babu wata hujja da ko wani dalili da wani mutum zai ɗaukan makami ya harma al'ummanmu, farar hulanmu ko sojawanmu, tunda duk ɗan sojin da za ka kashe Nijar, duk sojin da za ka kashe cikin 1000, ina iya cewa kusan musulmi ne ka kashe. Ko ma wani soji ne za ka kashe Nijar, ina tsammani cikin dai musulmi ne ka kashe. Babu wani dalili. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mu yi tsaye da addu'anmu don Allah ya kawo mu ƙarshen wannan bala'i, ƙarshen wannan jarabawa. Kuma mu yi addu'a domin a yau, kamar yadda kullum nake cewa, musulmi bai jin kuma yi ma shugaban shi addu'a. Don haka bisa wannan lokaci da muke ciki, kullum ina kiran mutanenmu mu yi tsaye tsayin daka, shi jagoran ƙasanmu yau wanda yake shine shugaban ƙasa, mu yi tsaye da mai addu'a, Allah ya riƙo da hannuwan shi, da Allah ya yi riƙo da hannuwan shi, ya raka tunanin shi, ya tabbatar da dugadugan shi, domin duk matakan da zai ɗauka ya kasance matakai ne wanda za su kasance wa alkhairi ga Nijar gabaki ɗaya. Ba ƙaramar kokowa ba ce, ba ƙaramar tahiya ba ce. Lalle akwai wahalhalu da dama, amma idan muka yi haƙuri, muka jimre, muka tsarkakar da tunaninmu da zuciyarmu, insha Allahu za mu kai gaci, za mu kai cin nasara domin mu gada ma bayanmu ƙasar da ƙasa ce wadda take da mutunci, ƙasa ce wadda take da babbar ƙasa. Babu abin da ke da wahala shine samun jagora wanda kamar zai yarda ya sadaukar da jin daɗin shi da rayuwar shi da komi ma nashi don ɗora ƙasa bisa turba ta mutunci da inci, kamar yadda muka sani irin gwagwarmaya wanda 'yan mazan jiya suka yi. Kusan babu tambaba kamar dukkan waɗannan halayya, ina iya cewa wannan darajoji, yau shugaba Tchiani ya cika su. Abin da ya kamata mu ci gaba da kama mashi, mu ci gaba da komin wahala, komin wahala, komin wahala, mu yi haƙuri, mu ci gaba da kama mashi, mu ci gaba da haɗa kanmu, mu ci gaba da bashi uziri, mu ci gaba da neman duk abin da zai haɗa kanmu domin insha Allahu duk sahun da kingin ƙasashe suka kai na duniya, mu ma ƙasarmu ta kai. So da yawa wasu ma na cewa a Kasum, President Kasum, ƙaƙa ne ku ci gaba kuke kama ma soji, kuke cewa ka a'a. Wallahi mu ba mu kallon Tchiani, kuma ban kiran duk wanda zai sauraron mu ba mu ya daina kallon shugaba Tchiani matsayin soji ko da wani matsayin huskar yayi juyin mulki.
Mu kalli irin manuhohi da aƙida da tunanin da ya zo da shi, mu kalle su kuma mu yi tsaye mu warka shi kansu. Duk irin wahalhalun da ke da kwai, wannan ita ce za ta ba mu dama da taimakon Allah mu ci nasara. Allah ya sa mu rabota da wannan rana ta Arfa, kuma Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya, kamar yadda na ce, mu tuna ƙasarmu duka cikin wannan addu'a, da sojawanmu da shi shugaban ƙasarmu da kanmu gabaki ɗaya. Kuma wannan dukkan matsayin da ƙasashe suka kai cikin duniya, insha Allah mu ma za mu kai shi. Sannan kingin duk wani abu da za a yi, in Allah ya yarda, babu wani abu wanda cikin kwanciyar hankali, cikin haɗin kai, in Allah ya yarda, wanda ba za mu kai shi ba. Allah ya taimaki ƙasarmu, ya ina ma al'ummar mu barka da sallah, ya maimaita mu cikin lahiya.